أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Lahadi 20 da 12, haka ne, 12 ko ga watan Ramadan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan Maris, 1 ga watan March a hijirar miladiya ta 'yan Grigori a 2026 su kuma, wanda shine kirgin Najeriya dama. To insha Allah za mu tashi a aya ta 41 da izinin Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ma'ida daga wannan majalisi namu mai albarka na masallacin Maitama Central Mosque da yake nan a unguwar Maitama, birnin Abuja nan. Allah Ubangiji ya bamu zaman lafiya a wannan ƙasa da wannan gari, ya ƙara masa aminci da sauran garuruwan musulmi. Allah ka tsare mu, ka kuma tsare mana dukiyoyinmu da rayukanmu gaba ɗaya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am, to na yi abin da kenan da shi aya ta 41, za ta shi aya ta 38 kenan. Na'am. To Allah ya ce wasariqu wasariqatu, kuma asariqu ɓarawo namiji, wasariqatu da kuma ɓarauniya mace, idan suka yi sata, faqata'u, ku yanyanke, aidiyahuma, hannayensu, jaza'an bima kasaba, sakamako ne na abin da suka tsururuta na sata, nakalan min Allah, kuma banka shine wato wani wato horo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne kuma gwani a cikin ayyukansa. Wato yana yace wasariqu barawo, wasariqa da barauniya.
Wato da ɓarawo da ɓarauniya a cikin addini, ko in ce laifi a addinin Musulunci, da mace da namiji suna zama ɗaya a cikinsa, sai inda ya zama sai ya bambanta. Kamar yadda a ibada ta sallah da ake cewa babu wani bambanci, la farqa baina salatul rajuli wa salatul mar'a, babu bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji. Abinda namiji zai yi shi mace za ta yi. Hakan nan da abin da shafi ibada, abinda namiji zai yi, abinda Allah ya ma namiji umarni shi ya yi ma mace umarni, sai fa a guraren da aka yi wa mata umarni su kadai. Sannan akwai guraren da aka yi masu umarni su kadai, amma mafi yawan lokacin da aka ce ya ayyuhal ladina amanu, da su ake, hadda su a ciki, ya ayyuhan nasu hadda su a ciki, ko ya ayyuhal mu'minuna hadda su a ciki, ko al muslimuna hadda su a ciki, ko qala al muslimuna, ko innamal muslimuna hadda su a ciki, duk da su a ciki. Ko a ce ku yi kaza da siga ta umarni, kulu washrabu, ku ci ku sha, duk suna daga ciki, duk suna ciki. Aqimu salata, ku tsaye da sallah, suna ciki. An yi magana amma da siga ta umarni ga maza na muzakkar abin nan, jam'i muzakkar na maza, to amma da mata a ciki. Amma akwai guraren da mata kawai aka yi wa umarni. Wannan kuma gurin da ya shafi ibada su ne. Akwai inda ya zama a gurin ibada sai aka ware mata, akwai abin da za su yi, akwai abin da aka ce ba sai sun yi ba saboda suna wani yanayi na kaza. Dan kada ka zo ka ce ai kai ma kana al'ada, saboda ba za ka sallah ba. Babu wannan. In ka ga wani jini ya fito maka, to baka da lafiya, tafi ka je ka nemi magani, amma sai ka yi sallah, dole ne wannan. Su ce wasariƙu, ɓarawo, wasariƙatu, da ɓarauniya, ai da sun fita. Sai aka ce faqta'u aydiyahuma, a yanke musu hannaye. Amma yanke hannayen, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuqta'u yadu sariq, ba a yanke hannun ɓarawo illa sai ya kai fi rubu dinar, sai ya kai rubu'un dinari abin da ya sata, wato kimar abin da ya sata ya kai rubu'u dinar. Rubu dinar yanzu mai nawa ne rubu dinar ne yanzu? Nawa ne rubu dinar? Waya ka tana da larabci? Dan buɗo min larabcin nan mu gani. Sai aka rubu dinar, wato wannan shine ake cewa wato ba za a yanke hannun barawo ba sai ya kai nisabi, sai ya kai nisabi. Nisabin yankewar shine rubu dinar. Imam Malik yana cewa idan rubu dinar zai zama shine mafi ƙarancin abin da za a bayar a sadaki, ya zanto cewa an karɓa a matsayin dukiyar aure, to ashe kuwa ya isa dukiya kenan, ya isa wani abu na dukiyar mutum, tunda gashi har an bayar an daura mutum aure a kansa. So amma wasu malamai suna ganin a ai ba zai zama rubu dinar ba sai ya fi haka. To amma ala ayi halin ya zanto cewa ya kai rubu dinar. Wato wannan su ne ka'idoji na yanke hannun, dole akwai dalilai da yanke hannun. Sannan ko wato ya ce sai ya kai rubu dinari. Sannan kuma abu na biyu, ya zanto cewa shi wanda ya satar, barawan, yana da tamizi, wato babban mutum ne, mai hankali ne, ma'ana ya abin nan ya riga ya girma, ba ya balaga, mutum ne mai hankali da hankalinsa. Sannan kuma ka kenan ba za a yanke yaro ƙarami hannu ba kenan, yaro ƙarami ba za a yanke masa hannu ba. To sai ce to kuma ina larabcin da ka ɗauko mu sashi a larabci. Sannan kuma again, idan aka ce kuma ya kai abin nan an tilasta, duk da haka ɗin mutum bai hankali ne, amma kuma tilasta masa aka yi je ya sata, to shi ma ban da shi. Akwai wanda ake tilastawa ya je ya sata, ai lallai lallai ta maka ɗauko kaza, amma ka ɗauko ba zan kashe ko zan yi maka kaza, to saboda wannan tsoron sai je ya yi shi kuma, to wannan shi ma ban da shi. Sannan kuma ya zanto cewa kuɗin da ya sata ɗin a ajiye ke gurin mai shi, wato a ajiye ke a gida a gurin mai shi je ya ɗauka, ko kuma yana mallakin mai shi sai je ya sata abin da abin sata ɗin. To wannan yana cikin dalili. A afuwan, fin naira. Yawwa. To waɗannan su ne dalilai guda huɗu Sannan kuma idan za a yanke, za a yanke iya nan ku'i, wato hannu iya nan ake yankewa, dan nan manzon sallama ya yanke na mutumin da ya sata. To ba a yanke sama da nan gurin. To na rubu dinaran ma an ce sa'ur ɗaya dinari iraqi yu'adilu taqriban baina 1.03 n to 1.12 n naira Nigeria fi suq al-qima. Okay. Suq al-qima. Bari mu gani. Wannan bai fitar da shi sosai ba, ina ga bai gane shi ba, ina ga yana bani wani abu ne daban. Ba zai yi a ce rubun dinari ya zama 0.1 abu naira ba. Na'am. To iya kai wannan idan wannan su ne ka'idoji, amma kuma sannan wani ne wanda zai waye zai ɗauki wannan hukuncin a hannunsa? Ba ana nufin cewa kawai dan mutum ya yi sata an kama shi da sata kuma a ce kowa ma zai iya yanke masa hannu ba. Ba haka ba ne. Ana kai shi gurin hukuma, hukuma ta kai shi kotu, alƙali ya kalli waɗannan abubuwan da Allah ya ce, ya kalli waɗannan ƙa'idojin da kuma shi yanayinsa. Haila kuma ya zanto cewa baya cikin takura. Idan yana cikin takura a unguwar da yake zaune, kamar irin wannan unguwar, a ce a wannan unguwar a ce mutum ya je kuma ya saci abin nan kwanon shinkafa ɗaya ko kwano biyu, ko ya saci kwanon masara, ko ya saci kwanon ya sananta abin nan garin rogo. Ya aka yi haka? Sai ce ai shi wallahi yunwa ce za ta kashe shi da iyalinsa. Kuma aka je a gidansa din babu komai a gidan, kuma sai wannan abin da ya sato din gashi nan ana harhaɗawa. To wannan ba da zaka da shi, sai ya ƙyale shi kawai. Sai za a ce to mutanen unguwan nan kuna da laifi, tunda wane yana cikin ku, a cikin ku yake zaune, amma har ya shiga yanayin da ba shi da abinci, kuna kallon sa ko ƙyale shi har sai da ya je sata. Kun sa shi ya karya tsari, to laifin naku ne. Mafi yawa kuma laifi na makwabta ake fara ɗauka kafin laifin makwabta nesa, da kuma wanda suke kusa da shi idan akwai yan uwansa ko wanda yake aiki ƙarƙashin su, a ce ya yi sata, to laifin su ne a karan farko, kafin a ce kuma laifin mutanen unguwar gaba ɗayansu da suka bar irin wa'annan mutanen da ba su da abinci har suna yin sata na wanda za su ci. In suka yi wani sata shi ma sai a ce to nan ma ba za a yanke musu hannu ba, saboda akwai dalili, domin dalilin su mai ƙarfi ne, mai ƙarfi ne. Duk da cewa ba a ce a je a sata ba, a'a, in ba a ce a yi sata ba, in mutum ya sata kama shi za a yi, ko daga rogo ya sata kuwa ɓarawo ne. Amma ana nufin cewa idan tsanani ya tsanani, mutum babu inda ya je, har kuma ya zama ba ɗabi'arsa ba ce, ba taɓa samunsa da ha'incin ba, kuma je saci abinci ya kai gida don a yi aka kama shi, wannan hukuma ba abin da za ta yi masa gaskiya. Sai dai ma a ja hankalin su masu yan unguwar, manyan unguwar, a ce ai bai kamata a hannunku a ce ana samun wannan ba. To za ga suka ji sai ai ba mu sani ba, ai ba mu sani ba, ai da yayi bayani da ba haka ba. To daga nan ko sai ga Allah sai ya zama sai Allah ya shiga al'amuransa, kamar da Umar dan Khattab yayi da 'ya'yan gidan Abdurrahman dan Auf. To ba za a yanke hannu ba sai wannan. Sannan kuma za su yanke hannun nan su ne hukuma ce. Hukuma in ta yadda cewa za a yanke hannu, hannu ya yanku, shikenan, haka yake. Sai ce yin wannan jaza'an ne ma kasaba, sakamako ne daga abin da mutum ya aikata. Wato sakamakon satar ka, satar in ta kai a yanke maka hannu, za a yanke maka hannu. Wannan shine shari'ar Allah, shine shari'ar Allah, za a yanke mutum hannu. Nakalan min Allah, bankashi ne daga Allah. Wato ake bankashi ne abin da in na nesa ya gani ba zai yi ba, wato an tare, ya zama deterrent. Deterrent ne cewa abin da wani ya gani daga nesa, kai haka abin yake, mata ya sata dama tab, to ai ko zabba wallahi, shikenan an zauna lafiya. Saboda wanda suke so su yi ma Sun san in suka yi za a musu irin wannan. To shine alshi Allah ya ce wannan azaba ce, wato wannan hukuncin su ne da abin da suka ɗauka, sannan kuma ya zanto cewa abin izina dan aji tsoro, ban kashi ne dan aji tsoro ga wanda yake ƙoƙari ya koki da niyyar yi dan gaba, dan ya san cewa shi ba za a ƙyale shi ba. Wannan daga Allah yake, ya ce min Allah, daga Allah ne. Wallahu, kuma Allah subhanahu wata'ala azizun, ba wani abu, ba wanda ya fi ƙarfin sa, babu, murin jayi ne. Allah mabuwayi ne, wato zai zanto cewa ba, wato Allah ba wani abu da yake sama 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 da Allah, so ba wanda ya isa ya ba da doka sama da ta Allah, ba kuma wanda ya isa ya ba da da wata doka sabanin ta Allah. Allah kuma shine kadai ya ga dama yayi doka akan bayinsa kuma ta zauna idan yayi. So wannan shine dokar, shi ke nufi cewa kada ka zo kai gunaguni, Allah ne mai dokar, shi kuma ya fi ƙarfin kowa, kuma ya fi ƙarfin komai, kuma shi ya san ka, shi yasa ya maka doka daidai da kai. Aziz, ba wanda sai ya tankwara shi, ba wanda zai masa waye ya ce Allah to ko da dan canza wannan abin yanzu saboda abubuwa sun canza, babu. Kuma hakimun, Allah gwani ne, ya san komai naka, shi za sai ya maka shi bisa tsarin da ya yi ka, sai maka wannan hukuncin. Saboda Allah gwani ne a cikin shari'arsa, Allah gwani ne a cikin umarninsa, Allah gwani ne a cikin haninsa. Duk inda ya umarni, duk abin da ya hani, duk irin abin da ya tsara a shari'a ya dace da ɗan adam da yake zaune a bayan ƙasa. Wannan ƙur'anin ba wani abu da yake a na'am, dan kuna mana surutu da Allah, kuna mana surutu dan gurin, kuna mana surutu. Ko ku tashi da gurin mana dai haka ne, ko koma ga waje mana haka ne. Yawwa, to ce Allah azizun ne kuma Hakim. Faman taba, amma duk wanda ya tuba min ba'di zulmihi, bayan yayi wannan zaluncin, wato ya zama barawo ne, tsohon barawo. In banda na mu a Najeriya ma har da mai kidan barayi, shi waƙa barayi kurin yake yi, ya musu ziga. Kai Najeriya Allah sauke. Wala barayi yake ziga, yana nan a can wajen Gusau Gusau ɗin nan, Sakkwato Sakkwato, wani mutum mai yau mutane kiɗan barayi, sunan sama mai kiɗan barayi, ya te musu kiɗa yana ziga su, wani kaza kaza, ai in an wani ne in ya bace ba a gani nai, ai kaza kaza, wallahi shi a burgu in ya hita guri kaza ba ya bullowa sai ka hita ka haka kure yake musu, yake ta zama ziga su. Su ko sai je su yi tinkaho, sun ji an ziga sai su ƙara kutsa su je su yi sata su dawo su ba shi dan wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haka wannan sana'a ba ta yi ba kwata kwata. To sai Allah ya ce wanda ya tuba min ba'da zulmihi, bayan yayi wannan zaluncin, wanda ya tuba ya bari, wa aslaha, kuma ya inganta rayuwarsa, ya canza ɗabi'a, wato ya tuba ya dawo cikin gari, ya daina, ya dawo gurin mutane, ya zo ya ce ya tuba, kowa ya gane cewa ya dawo masallaci, ya shiga ya je ya samu wata sana'a yana yi. Yanzu an muka sata ce a kai an mun ba sata, ai mun daina, baya sata kwata kwata, ya watsar. Sai Allah ce fa inna Allah yatubu alaihi, lallai lallai Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansa, ya tubu, yana karɓar tubansa, wato Allah zai karɓa, Allah zai ƙyale shi. Wato abin da mutum yayi na laifi sai kuma ya dawo ya ce ya tuba, Allah sai karɓe shi, Allah kenan. Wato babu wani abu da kake yi a duniya wanda zaka ce Allah ba zai karɓe ka ba, babu. Duk abin da ka yi in dai Allah ne, wallahi in ka tuba ka dawo karɓa ka zai yi. Mene babban abin da zaka yi a tsare ka ko a ce ka fita daga addini shine ka yi ridda ko? To idan ka yi ridda kuma ka dawo, Allah na karɓar ka. Allah kenan gafurur rahim, Allah mai yawan rahama ne mai jin kai. Shi yasa kada ka yadda bawan Allah dan uwana, kada ka kuskura a ce ka je lahira Allah bai ji kanka ba. Kar ka yadda wallahi. Ka san duk abin da zaka yi a duniyar nan, ka yi wani abu wanda Allah zai so ka, Allah zai ji kanka da shi. Akwai abubuwa da yawa da za mu yi shi. Duk laifin da kai zaka yi a ce Allah zai gafarta maka. Duk abin da kai ba wanda Allah ba zai maka ba daga da gafara zai karɓe ka. Dama ai kai nasa ne, kuma dama yayi ka da wannan ɗabi'ar, kana iya yin daidai, kana iya ba daidai ba. So idan baka yi daidai ba, daga ba ka gane ba daidai ba ne, ka zo ka ce Allah na tuba, ba mai gafa, bai yi min kaza ba, mai sai kai, sai ya ce na yafe maka, shikenan, na yafe maka. Daga nan har kiyama ta tashi, wannan abin da Allah ya yafe shi. Inda zaka sake wani ma ka ce ya Allah na san ba mai gafartawa sai kai, Allah ya min kaza, zai ce na yafe maka. In dai zuciyarka mai kyau ce, lokacin da ka faɗa kayi ne da ikhlasi cewa lallai akwai remorseness tare da kai, zai yafe maka. Haka Allah yake.
Ku kalla fa gani, Allah Ubangiji ne mai yawan yafewa, Allah Ubangiji ne mai sauƙi, Allah Ubangiji ne mai son bayinsa, Allah Ubangiji ne wanda idan kai abu dan mitsitsi sai ya mai da shi da yawa na lada, domin ladan ka yawa in ka je lahira ka samu aljanna. Amma saboda sharri irin na dan adam, akwai wanda zai shekara 70, 80 a duniya, ya je lahiran nan kuma musulmi ne, amma ya je lahira ba shi da wani abu da zaka iya aunawa ya zama yayi nauyin da zai zama ya shiga aljanna. In fa kai abu ɗaya fa, Allah 10 zai baka a gurin. Wal hasanatu bi ashri amsalha. In kai abu ɗaya bai kyau, to Allah zai ce a rubuta ma lada 10 na wannan abu. In kai abin sharri ƙwaya ɗaya, zai ce a rubuta alhaki ƙwaya ɗaya. In kai niyya ka yi abu mai kyau ba kai ba, zai ce a bashi lada guda cikakke. In kai niyyar abu mai kyau kuma kai kuskure, zai ce a bashi lada guda biyu. Kaga fa duk wayannan fasara rinjaya, amma wallahi saboda sharrin dan adam sai je lahira, saboda sharrin sa yana da yawa, sai kaga wancan ɗai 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 din sun rinjaye wannan goma goma goma. Allah ya kyauta. Eh, Allah ya kyauta, Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Sai ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah ghafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. To amma shin ana iya interceding ga mutum idan ya sata, a shigo a ce ai wani bai kamata a ce an yanke masa hannu ba? Akwai hadithin Bukhari yana nan wanda Aisha ta rawaito, ta ce ja'a nasun, wasu mutane sun zo daga cikin mutanen Madina, daga mutanen da suke zaune a Madina, muhajirin wal ansar, akan mas'alar wata yarinya Fatima da ta yi sata, al-Makhzumiyya, da ta yi sata, yar gidan Banu Makhzum, yar Banu Makhzum ce, sai ta yi sata, sai aka kata gurin manzon sallama. To yarinya ce kyakkyawa ce, irin ta kai a yanke mata hannu, amma kyakkyawa ce, ana ganin ya za a yanke wa kyakkyawan mutum hannu? Ka san da wannan abin shirman, a ce kai yanzu wannan ne za a yanke wa hannu, ta yi sata. Aka yi tattaunawa da Allah, aka ce wallahi in ba ka je gurin manzon Allah sai fa an yanke hannun nan, wallahi sai ya yanke, babu ruwansa. Aka ce to wa za a samu yayi wa annabi magana ya bashi haƙuri akan a dai ƙara duba lamarin nan da ya dan sassauta? Sai aka ce a ga Usama dan Zaidu, ai annabi yana son wannan yaron Usama dan Zaidu. Zaidu shine wannan bawan nan annabin nan, kun tana shi? Bawan annabi ne wanda shine wanda Allah ya magana sa a Qur'ani, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka likayla yakuna 'ala al-mu'mina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula, a cikin suratul Ahzab. Shi wannan Zaid din wanda da ya saki matarsa Zainab, sai kuma Annabi sallama ya aure ta, wanda akan wannan ana ta surutai. Shine Allah ya ce ma kana Muhammadun ay aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, wannan surar dai. To shi wannan Zaidin ɗansa Usama, annabi yana son sa, sai aka ce tafi gurin annabi ka ce da Allah mutanen ana jama'a suna ce wannan yarinya bai kamata a sare mata hannu ba, kaza kaza. Sai ya je, annabi na zaune ana wani, ya ce ya Rasulullah ai kaza kaza kaza. Sai annabi ya ɓata rai, sai ya ce masa a tashfa'u fi haddi min hududillah, yanzu kai kake nema ka yi ceto akan haddi da Allah ya riga ya tsara, Allah ya saukar da hukunci ka ce wai kada a yi? Usama sai ce innama kadai abin da ya halakar da mutanen da suka zo kafin ku zo shine cewa idza saraka fihimu sharif, idan babban mutum dan manyan mutane ya sata a cikinsu, suna ƙyale shi, tarakuhu, suna rabuwa da shi. Wa idza saraka fihim da'if, idan kuma mutumin da yake mai rauni ne, ba dan gata ba ne, ba dan kowa ba ne, dan talakawa ne ya sata, aqamu alaihi alhadd, sai su tsaye masa da haddi. Shi yasa Allah ya halakar da mutanen baya. Sai ce wa aimullah, na rantse da girman Allah, law anna Fatimata binti Muhammad, idan da Fatima yar gidan Annabi Muhammad, ni kenan in ji shi, saraka ta yi sata, ya ce laqata'tu yadaha, na riga ma na yanke hannunta tuni kafin ma wani ya ji. Wannan shine annabin Allah akan makalla, wanda baya ɗaya kafa akan matsala ta addini. In Allah ya ce ayi kaza kawai sai an yi shi. Yace wallahi idan ƴa ta faɗi ma ta yi sata sai na yanke mata hannu. Kaga dai abu ya zo ƙarshe ko? To haka ya ce. Wato ma'ana babu wanda zai zo ya interceding akan abin da yake sha'anin Allah ne. Allah riga ya tsara ga hukunci kaza, ka zo ka ce a ba za a yi ba, ko kuma ka kawo wani abu daban. Amma in wani da zai yi wanda bai kai wannan ba kuma ko kallon sama ba za ka yi ba, sai dai ka ji an yanke hannun. Wato yana gwada maka cewa shari'ar Allah Mai adalci ce, tana bin kan kowa ne, kowa tana bin sa. Ita ba ta kallon ka a matsayin wane ne kai, a'a, tana kallon ka ne a matsayin bawa. Haka shari'a take kallo. Na to haka take kallon mutane haka nan, ita ce a sama, tana haska kowa ko sai ta wuce. Haka shari'a take. Ba ta za ta haka ta ce ta daga ido ta kalli wani a sama saboda shi saman ta yake, babu wannan, babu. Kowa kallonsa take daga sama, tana kallonsa haka a ƙasan ta yake take haskawa. Saboda ita a gurinta kowa ɗaya ne, saboda dukkaninmu bayin Allah ne, so babu wani bambanci akai. To sai ce alam ta alam, shin baka sani ba ya kai bawan Allah cewa annallaha lahu mulku samawati wal ard, mulkin sama da mulkin ƙasa na Allah ne? Baka sani ba ne ne? Idan ya hukunci dole abin da ya hukunta haka yake zama. Kai baka san wannan ba? Baka san cewa Allah tun da shi ya halicci sama da ƙasa ba shine wanda ya fi cancanta ya tsara hukunci ba, kuma ya tsara sannan ka zo kana tambaya? Kai baka san wannan ba? Baka san cewa Allah shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai abin da ke tsakaninsu ba? Baka san wannan abin da ya tsara din shine adalcin ba? Baka san shine rayuwar ba? Shi wannan aya take nufi, wato tana daure maka duk abin da aka yi magana a baya na wannan hukunce hukuncen, wanda ya kaza a masa kaza, wanda ya kaza kaza, duk wannan hukuncin da aka faɗa a bayan nan zuwa nan. To ku sani cewa Allah ne ya halicci sama da abin da ke cikin su, shi ya halicci ƙasan nan da mu gaba ɗaya. Su tsarin saman da ƙasan gaba ɗaya a hannun Allah yake, tunda shi ya yi su, tsarin da ya shi ne fi daidai, kuma shi ne daidai, shi ne kuma adalci, shi ne zaman lafiya, shi ne kwanciyar hankali, shi ne arziki. Kuma in kuka bar su, kuka yin abin da Allah ya ce, kuka yi wani abu daban, to kun kunno wa kanku ƙofar fitina, ta dinga fitowa kenan, ta dinga fitowa kenan, har sai ta zo ta fi ƙarfin ku, domin an bar Allah subhanahu wataala. Sai ce yu'azzibu man yasha. In Allah ya ga dama ga barin yin abin da ya ce, ya ce da ku ku yi kaza ku ƙi, ya ce da ku ku bar kaza ku ƙi bari, idan ya ga dama yu'azzibu man yasha, sai ma wanda ya so azaba a cikin ku a duniya, ya kuma zarce da su har zuwa lahira, ko kuma ya yi musu duniyar kawai, ko ya musu lahirar kawai. Allah yana yi ma wanda ya ga dama azaba akan barin abubuwan dokokin Allah subhanahu wataala. Wa yaghfiru liman yasha, kuma Allah yana iya gafarta ma wanda ya ga dama a cikin kunde ga wanda ya bar dokokin Allah ko ki wasu abubuwa. Kai da gani wannan kasan sai Allah ba ku yi abu ba, amma a cikin sai ga yanzu kamar muna a Najeriya nan yanzu za a ce kamar Allah zai kama da wani laifi, bisa misali, ba fa sai za a kama mu din ba, misali ne a ce za a kama da laifi gaba ɗaya, sai Allah ya ce to banda wani, banda wani, banda ni, banda su wani, amma da wani da wani da wani, misali. Duk mu 'yan Najeriya ne, amma sai a ɗauke wasu a ce banda su, saboda kila akwai abin da Allah yake kallo na imaninka da kuma ikhlasinka da kuma rauninka. Idan kana da rauni aka ce ayi abu baka da yadda zaka yi kai wannan, baka da laifi. Illa almustadafina, menene illa mustadafina abin da take la yastati'una hilatan, yawa wanda suke la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Akwai mustadafun wanda suke masu rauni ne, la yastati'una hila, ba su da wani ƙarfi da za su iya yin wani abu su ce ga dole ga abin da za a yi. Sannan kuma wala yahtaduna sabila, ba ma za su iya gane wani abu bai kamata a yi ba, ba su sani ba, za su iya ga inda ya kamata a yi ba, ba su ba da shawara, ba su da ƙarfin kuma zartar da abu. To wannan Allah baya kama su da laifi. Wanda ya kama da laifi su ne masu faɗa aji, su ce a yi za a yi, su ce a bari za a bari, sai ga inda ya kamata a yi za a tafi wannan hanyar. To waɗannan Allah ya kama da laifi. Shi yasa ce ya azu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha, sai gafarta wanda ya so. Wa ala Allah, aha, wallahu, ku sani Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. In ya ga dama yayi wancan, idan ya ga dama yayi wannan, amma dai rahamar Allah ta rinjayi azabarsa. Lallai rahamar Allah ta rinjayi azabarsa. Wa rahamati da ya ce wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata. Wato rahamata ta yalwaci komai. Rahamar Allah in ka duba za ka cewa idan kai laifi ɗaya, in kai laifi ɗaya kuma sai kai aikin alheri ƙwaya ɗaya, to inda za a yi naso da laifi zai yi kamar ce ba zai wuce iya like kamar wannan tazarar ba, naso tazarar na a ce ga laifin kana, amma idan kai aikin alheri sai a yi dobulin wannan, Sai ya zama haka alheri kuma ƙwaya ɗaya. Kaga ga laifi nan, ga alheri can. In ka ƙara alheri kuma a ƙara yin haka. Wani laifi yana nan fa, sai ka ƙara wani laifin, sannan sai ko ya zama haka. Wannan kuma yana tafiya haka. Allah yake dan ya gwada maka cewa rahama yake so ya yi mana, rahama yake so ya yi mana. Shi yasa ko yaya ka samu wani abu, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka yi wasa da abu ɗan ƙanƙani wanda yake na alheri ne, yi. Baka sani ba, wataƙila a nan Allah zai maka rahama, baka sani ba. So mu gane wannan cewa Allah mai iko ne yayi abin da ya ga dama. Mu dage mu nemi rahamarsa, ko mu zama muna da yaƙinin cewa zai mana rahamar, ko muna kwaɗayin ya mana rahama, domin Allah ya ce inni inda dhanni abdi bi, ni ina nan a inda bawa na yi tsammani na. Duk inda kai zaton Allah ya ce to ina nan, a haka nake. In kana ganin kai Allah mai azaba ne, azaba kawai zai yi mutane wallahi, don wani abin da yake cewa ayi kaza ayi kaza, ai sai kawai bada azaba, to azaba zai maka. In kuma kace kai Allah bai rahama ne, duk da bana yin abin kirki, ni bana yin kaza bana kaza, amma ina da yaƙinin Allah yana da rahama kuma yana tausayi kuma yana so na, na san zai mun rahama, zai ji kaina, to Allah ya ce to shi da yake ya ce to zan maka. Shi haka yake, duk da kai tsamanin sa haka yake kawai. In kana ganin kaza ne to hakan ne, in kana ganin kaza ne ma to hakan ne, saboda shi Allah ne. Shi yasa kullum mu yi wa Allah zato na alheri, sai mu samu alherinsa. Kada mu yi wa Allah zaton sharri, to sharri ne zai zo mana. Allah ya kiyaye mu je.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم، من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ya tabbata a cikin hadisi cewa wata rana an samu wasu mutane Yahudawa suka yi sata su biyu, ai, aka samu kai Yahudu da Bayahudiya suka yi zina, mazinata guda biyu. Sai zanto cewa wasu suka ce, a tunda akwai annabin Allah a garin nan, mu je mu kai ƙara gurinsa, shi ya muna hukunci. Wannan ya gwada cewa sun san cewa annabin annabi ne kenan. Suka ce mu je gurinsa, amma niyyarsu shine za su je su zira annabi a cikin rami, akan cewa suna so ya yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, saboda ya zanto cewa in ma wani abu ne to laifin akan sa yake. Suka ce mu je gurinsa, mun sani dai cewa a cikin littafin mu Attaura akwai jifa ga mutumin da yake katangagge mai aure, idan ya yi zina to yana da za a jefe shi. Mace ma mai aure idan ta yi zina za a jefe ta. Idan mutum bai ba zina ba kuma, ai ba mai aure ba ne, za a yi masa bulala. Sadaka mu je, amma mu abin da muke yi a nan shine idan babba ko ɗan gidan manya ya yi laifi na zina, abin da muke masa shine sai a samu bakar, kamar a samu gawayi a abin nan, a niƙa shi, sai a jiƙa shi, sai a ɗebi wannan ruwan na gawayi sai a shafa masa a fuska ya zama baƙi ƙirin, sai a ɗora shi akan jaki, sai a zagaya da shi gari, ana kiɗa ana waƙa cewa ya yi zina, a wulaƙanta shi, shikenan a zagaya da shi. To wai wannan shikenan hukuncin ya isa haka. Amma idan ba ɗan kowa ba ne to sai a jefe shi. Ina ta mun gane. In ba ɗan wannan shine al'amarin Yahudawa.
Su haka suke har gobe, haka suke matsiyata. Shi yasa yanzu idan ka duba abubuwan da yake faruwa a birnin Isra'ila yanzu, inda za ka tattauna da ƙananan talakawan Yahudawan Isra'ila, ba sa son wannan abin da Netanyahu yake yi, amma saboda ya fi ƙarfinsu kwata-kwata. Wannan yaƙin da aka yi tun yaƙin 7 October ɗin nan har abin da ya kawo yanzu da abin da ya faru da Iran da su yanzu, kwata-kwata ba sa so, amma saboda ba su da baki na magana, raunana ne. Za ka ji kullum suna magana cewa asali ma abin da aka yi wa 'yan Falasɗin ma zalunta su aka yi. Suna faɗa cewa babu dalilin da zai sa a yi musu wannan abu, domin mutanen nan su suka ba su guri su zauna. In dai gaskiya za a bi, guri suka bara a zauna, amma da me za a zo a fi ƙarfi kuma a zo ana bin su ma ana kashewa, a zo ana kaza kaza? Duk suna faɗar wannan abubuwa ɗin. Ka duba za ga suna yi sosai, ga ɓangaren nan burjik suna yi. To amma saboda su ba da an ji ba kana na magana ba kama kaza a kulle ka, in kai wasa ba harbe kaza su, saboda kai ba wata tsiya ba ne kai. Su a gurin su babba kawai babba ne. Al'abdu yabqa abdan wa sayyidu yabqa sayyidan ila al-abad. A gurin su haka yake, kamar irin zamanin jahiliya ne kafin zuwan addini. So to sai suka ce in mutum, ga yadda suke yi nan, in mutum ya yi wannan laifin kawai za a masa fenti da bakin abin nan gawayi, a ta masa manganu na wulakanci, ana bi ana kamar inda ake kiɗan gwauro tashi gari ya waye, irin wannan kiɗan da ake yi da gwauro tashi gari ya waye, irin wannan a zagaya da shi gari a masa wulakanci, ya zama abin nan shikenan an gama. Amma idan ɗan talakawa ne yayi ko wanda bai da ƙarfi, to sai a jefe shi. To sai suka ce idan muka je gurin Muhammad ya ce da mu gashi za a yi jifa, jefe mu za a jefe, za a kashe su, kada ku yadda, kar ku sake ku ɗaga ƙafa, kada ku yadda wannan, ku ce ba ku yadda ba. In ku ce waye a basa wannan ɗayan, to shikenan ba damuwa, wannan ku yi irin namu ba damuwa, a je a yi. In ya so in duk abin da ya je dama dai, ai shi annabin Allah ne, ko shi ake wahayi, kuma shi ya hukunci, mu babu ruwan mu. Ina fata mun gane. Sai suka zo suka samu manzon Allah sallama, suka zo aka yi bayani, sai manzon Allah ya ce to ai ku jefe ku zai. Sai suka ce a ya za a jefe su bayan? Sai annabi ya ce a je. Abin da ya ce da aka zo aka gaba maganar, sai ce ku je ku zo da attaura. Abin da ya fara basa magana kenan, ya ce ku je ku zo da attaura. Suka je suka zo da attaura. Sai ce a buɗe ga Abdullahi dan Salam, wanda shi dama ya musulunta, bai Yahudi ne, babban malami ne kuma a cikin Yahudawa. Sai annabi ya ce Abdullahi dan Salam, wannan aya akwai ayar jifa a cikin attaura? Sai ce akwai. Suka ce babu. Wani ya ce babu. Aka ce babu? Ya ce wallahi babu. Shi dan Salam ai makareci ne, haka suke gani, saboda ba su da mutunci, ba su da mutunci. Malamin su ne fa, babban malami ne, amma lokacin ma da ya musulunta ba, wani ba ku labari, saboda su tsinin nuni, lokacin da ya musulunta ba sani ba. Sai ce da manzan Allah, ya Rasulullah, inna yahud qaumun, inna yahud qaumun buhut. Wato Yahudawa mutane ne marasa mutunci, buhut, wato mutane ne in kana neman marasa mutunci kinni to su ne, wato wanda kwata-kwata babu alheri tare da su, to su ne. Yace yanzu ba san cewa na musulunta ba, ina so ka jaraba suka gani. Sai ce to ba damuwa. Sai ya ce zo mu tafi. Suka je, suna can suna zaune a gurin suna yin, sai ya je yi musallama, a alaikun salam, ina ga aka taru aka yi. Ya ce man hadha fikum, waye wannan a cikin ku? Wato Abdullahi dan Salam, waye shi a gurin ku? Sai suka ce karimuna Ibnu karimuna wa sharifana Ibnu sharifana wa kaza, mutumin arziki ne, dan manya, dan masu mutunci, dan masu kirki, dan masu daraja, dan malamai, ko malamin mu, kuma abun kaunan mu, abun san mu. Sai ce to yana da magana da zai faɗa. Sai ce irin salam yi magana. Sai ce to ya ku mutane na, ku sani ashhadu inni, ku sani cewa ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai faɗi wannan. Sai suka ce a'a, tsinannen mu ne dan tsinannen mu, wulakantaccen mu ne dan wulakantaccen mu. Kaga a lokaci guda fa suka canza abin fa. To wannan haka suke so. Yahudawa marasa mutunci ne, tantirai ne a duniya, tantirai ne. Saboda da aka zo da Attaura aka ce akwai ayar jifa, sai ɗaya ya ce babu. Aka ce za ka ce wallahi babu, har da ya ce wallahi babu, ai kwata kwata babu. Aka ce a karanta, aka buɗo, aka sai buɗo, ya buɗo gurin, aka ce ga dai inda sura take nan. Kawai sai haka yana haka, sai ce to karanta, sai dan ne idan nan gurin. Abdullahi dan Salam sai ce ɗauki hannunka daga nan gurin, inda ka danne ɗauki hannunka. Ya ce ai riƙe littafin ne dan a karanta ko.
Aka ce ka riƙe, a ɗauki hannunka daga nan gurin, sai ya ɗauke. Sai ce fa'iza biha, sai gashi an samu aya da ta yi magana akan a jefe su. Sai ce to zan yi muku aiki da abin da yake cikin littafin ku a Taura, a je a jefe su. Sai aka jefe su. To amma shin manzon sallama aiki yayi da a Taura ko aiki yayi da abin da aka saka masa? Ai dai an ce idan aka sakar wa annabi aya ko kuma aka sakar wa annabi a shari'a, to ba zai aiki da shari'ar baya ba, sai fa in an ce aiki da shari'ar baya ne, kamar yadda Musa da Isa, Isa zo ya confirming abin da Musa ya zo da shi ko yawa. Amma shi zuwa manzon sallama shari'a ce sabuwa kal. Saboda haka sai malamai suka ce a da ya ce a kawo a Taura ba don ya yi aiki da ita ba ne, a domin ya kafa musu hujja ne akan cewa a Taura ma da akwai so, kuma addinin sama na musulunci abu ɗaya ne, yana nan, tana nan. Domin da ba ta nan ba zai aiki da wannan abin ba. Da babu jifa a cikin addinin musulunci da ba zai aiki da shi ba. Shi sai aka ce jifa karara ya fito a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yi ta, kuma da a ce ba addinin ba ne da Allah ya ce da shi kar a yi. In fact, annabi ba ma yayin wani abu wanda Allah bai ce da shi ba, ba yayi, sai abu da aka ce da shi yayi. To kuma hailo abu na biyu shine duk abin da ka samu a cikin Qur'ani aka ce da kai a cikin Attaura akwai, kuma amma ya zo maka a Qur'ani, to ana nufin cewa za ka yi aiki da shi, sai fa idan Qur'anin ƙarara ya ce banda wannan abu. Shi da suke cewa ka'ida ce ta malaman usul cewa shar'u man qablana shar'un lana, wato shari'ar wanda suka zo kafin mu zo shari'a ce ta mummuwa, sai fa idan Qur'ani ko abin din shari'a ta ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Saboda a cikin da ya ce wa katabna alayhi fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Duka mu ma muna da wannan abun, abu ɗaya ne. So kenan da aka samu wannan abin, mu wani zai ce a to ai Qur'ani, mu abin da Qur'ani kawai ya ce, kamar da ya kalakata suke cewa to Allah cewa ai suratun anzalna wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda wa la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yashhad adhaba ma ta'ifatun minal mu'minin az-zani la yankihu illa zaniyatan wa zani la yankihu illa. Wannan kawai aka kawo an ce kawai za a jida wa mutane duka ne bulala 100, ba shi za a jefe su ba. Haka duka ya tabbata karara a cikin Alkur'ani, amma jifa kuma ya tabbata karara a sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani hadithin na Abu Sa'id Al-Khudri, Annabi sallama sai ce al-bikr bil bikr jaldu mi'a wa taghribu am, wa thayyib bil thayyib jaldu mi'a wa rajm bil hijara. Yace idan bikir bil bikr, idan saurayi da budurwa suka yi barna, to jaldu mi'a, za a musu bulala ɗari ɗari, wa taghribu am, a batar da su shekara guda, ba su ba inda za su ga alamar inda suka saba gani. Wato a ɗauki mutum a kashe wata ƙwangwarman dajin da idan ya je, kamar a ce kana Abuja nan kayi laifin zina, bayan an ma bulala 100 za a ɗauke ka a kai ka dajin da ko BBC ba a kamawa. BBC wannan ba za ta kawo ba, ba ma mai rediyon a ƙauyen. A kai ka in banda ƙarar hankaki da jemagu ba abin da za ka dinga ji, ba ƙarar mota kodus, sai ka shekara guda a nan gurin ka zama ka karmoje, sannan ada da kai. To in babu wani abin a nan gari sai a ce a kai shi Kuje a kulle shekara ɗaya tal saboda ya yi zina, bayan an masa bulala 100. Wasayyibu bi sayyib, idan mutum magidanci ne kuma da kuma mace abin nan magidanciya, abin nan ita ma matar aure suka yi, sai ce jaldu mi'a, za a musu bulala 100, wa rajmun bil hijara, za kuma a musu jifa da tsakuwa a kashe su. To amma idan ka duba za ga a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hada guda biyun ba. Ma'iz ibn Malik ya yi zina, jefe shi akai. Al-Ghamidiyya ta yi zina, jefe ta akai. Shurahata bayan abin da zamanin Sayyidina Ali shi ma ya yi zina, jefe shi akai. Amma duk gaba ɗayansu a banda Shuraha, su wayannan guda biyu wanda manzo Allah yayi, wanda yayi shi bai hada ba, bai yi duka kuma yayi jifa ba. A jifan kawai akai. Har ma guna mana ya jifan yake, domin lokacin da Malik Ma abin nan sai abin nan Anas bin Malik ya zo a guje, ya zo samu annabi a shigida masallaci, yake ba shi labari, ai an jefe Ma'iz. Annabi yana shigida haka yi shiru, sai ce ai lokacin da muka je malam muna jifarsa, ana jifarsa, da ya ji ya ce falan ma alsaqatul hijara, da ya ji tsakuwa ta yi masa wato jifa ya yi yawa, sai falla a guje. Ya ce sai muka bi shi muka taro kansa. Annabi yana kwanci haka sai taso ya zauna, sai ce me yasa ku taro kansa? Halla taraktubu, halla taraktubu, me yasa ba ku ƙyale shi ba? Me yasa ba ƙyale shi ba? Ya ce na an mu taro shi muka karasa shi wallahi. Ka san samari in ka ba su aiki sai karasa. Ya ce da kun ƙyale shi ai, domin da aka yi jifan ya ji tsakuwar ya san mutuwa zai yi, da dai fita a gujen nan zai dawo Madina? Wala ba zai dawo ba. Kuma in ya je inda ya je ya san dai ƙasar musulunci ce, ba zai ƙara yin wannan laifin da ya ba, domin ya san abin da zai tinkara, domin shi yana da ya yi tasta ko. Kenan shari'a ba nema take ta kashe ba kamar yadda mutane suke kallanta, ana cewa shari'a kaza, shari'a kaza. Mu ma kuma saboda ba mu santa ba, muna ganin shari'a kawai kisa take yi, shari'a kawai yanke hannu take yi, haka muke kallo kullum gaba ɗayan mu. Ba haka ba ne, ba a karanta sosai ba. Manzon Allah da yayi wannan abin wa Ma'iz ibn Malik da ya gudu, cewa ya da sahabbai, me yasa ba ku ƙyale shi ba? Haka ya ce, ai da kun ƙyale shi, tun da ya gudu sai a ƙyale shi. Ashe in zaka wa yaro punishment, yaro ya maka laifi a gida, ba riƙe shi zaka ka riga tsula masa bulala ba, ko malamin makaranta ka riƙe mutum a hannu kai ta tsula masa bulala, kai ta tsula masa bulala, to ai ba wato ba so kake ya tsorata ba ai. A'a, kana punishment ne domin ya testing agony na punishment din ai. Abin da kake kenan, domin ka riƙe shi baka bashi ya gudu ba. Duk wanda kake hukunci ka sake shi, ka zane shi, kana bisa kana duka, kana bisa kana duka har ya tsere, to wannan ka bashi dama na ya gudu kuma ya saving kansa, kuma zai ba da labarin cewa wannan abin ga yadda abu yake. In ya ƙara yi, shi ma ba ma zai ƙara ba, shi ma kansa ya gwada ba zalunci kake ba, kuma akwai tausayi tare da kai, sannan so kake ka gwada masa cewa wannan abin ba daidai ba ne, kuma ga hukuncinsa kuma ka yi. Amma idan ka riƙe kana ta duka, kana ta duka, in yaro ƙarami ne, lokacin da ka dukan yayi duka, zuciyarsa za ta karye. Tun yana kuka zaka ji kuma sai kuma ya ga cewa alama dai kawai ba za ka ƙyale shi ba, sai ka ji kukan ma kawai ya ɗauke, kukan sai ya ɗauke gaba ɗaya, sai ya daina, babu kuka. To ka zama azalimi ai daga wannan gabar. To duk abin da baka tsammani ma Allah zai maka shi a matsayin ka na mai horo. Shi yasa malamai suke cewa ba a duka sama da bulala 10 sai idan haddi ne. Ka samu yaro ka ta jibga sai ka masa bulala 100, ba sata yi ba, ba zane ba, komai ba, kawai saboda ya maka laifi. Allah ya sauke. To da aka zo aka yi wannan abin, aka jefe su. Annabi sallama ya aiki da abin da Allah ya saukar masa. Sai Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi. Ka ji abin da Allah ya kira annabi da shi, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo. A wani wuri ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, saboda girmamawa akram kallah. Sauran annaba fa ba za ka ce ya Dawudu ko ya kai annabi Dauda, ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, ihbit bi salamin minna wa mimman ma'ak, ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ardi, haka wali Sulaiman riha guduha shahrun wa rawahuha shahr, wa Lutan idh qala liqaumihi ya qaumi kaza kaza, wa Ibrahim idh qala li kaza kaza, wa shar'a lakum min ma wasa bihi Nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. To a nan wa'annan ayoyin suka shigo maganar rajamu. Allah ya ce mun yi maka wahayi kamar yadda muka yi ma annabi Nuhu wahayi, wato abinda muka yi wa Nuhu wahayi mun yi maka wahayi the same thing irin wannan abin. Wa ma wasaina, ko muka yi wasiya ga shi Nuhan, muka yi annabi Nuhu wannan wasiyar, muka yi ma annabi Ibrahim wannan wasiyar, muka yi ma Musa wannan wasiyar, muka yi ma Isa wannan wasiyar. Irin ta ce aka yi maka yanzu, cewa an aqimu dina, gaba ɗaya ku tsaye da addinin ku, riƙe shi kam ya tsaya ya tafi daidai, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikin sa. To akan maganar rajin akwai shi a cikin Attaura, akwai shi a cikin Alqur'ani, saboda shi ne da aka annabi wasiya akai cewa kai zarce da maganar annabi da maganar abin da shari'ar Musa ta jifa a cikin addinin ka kai ma. Shi yasa aka ce an yi masa wahayi da abin da aka yi ma Musa wahayi. Ina fata mun gane. Allah ka yi magana da manzon Allah shi kadai.
Amma ba yana nufin manzon Allah kaɗai ba, yana nufin kuma mu gaba ɗaya. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna ko illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Ya kai wannan annabi, in za ku saki mace, fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake ta bayan tana ta gama, wato abin nan ta, ku sake ta akan iddata. Ma'ana kada ku sake ta akan wancan abin da aka yi magana a baya, kada sake ta lokacin da take idda ta fitsari, ai ta haila, ku yi kaza. Ana nufin cewa mu din gaba ɗayan mu. Ina fata mun gane. So ana yi wa annabi umarni, amma kuma ana umarnin mu yake shafa. Sannan kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai kuna da abin koyi a wurin manzanku Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin koyi mai kyau. Da kuma cewa wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe, shine addinin. Duk abin da manzon Allah ya hana ku yi, ku rabu da shi, shine addini. To daga cikin abin da annabi ya zo da shi akan in kayi laifin zina za a jefe kan kana da aure, shine jifa, gashi nan. Kuma Allah ya ce ka bi abin da annabi ya ce, ka riƙe abin da ya kawo. Dan me zaka ce ba za ka yi shi ba? Saboda ga shi Qur'ani ba. Jahilci dai shi daɗi gare shi ga jahili kawai shikenan. To sai ce ya kai wannan annabi, ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kada la kada alladhina yusari'una fil kufri, waɗanda suke tafiya suke ƙoƙarin lalle su dage akan sai kafirci, suke tafiya a cikin kafirci, la yahzunka, kada su bata maka rai, kada su bata ma rai. Wato a shikenan kaga shi ma malami kamata ya fahimci wannan. Malaman mu ku yi haƙuri, Allah ya saka muku da alheri. Za su yi ta yin wa'azi amma ba ma ji. To ku yi haƙuri malamai, dama haka hanya take. Mu dama mu abin nan ake cewa mu abin nan wanda ba malamai ba, in ana mana wa'azi sai mun zaɓa. Ko ba haka ba ne? Sai mun zaɓa. Lokaci sai ka ce kai, wannan malamin ya cika taure tauren tsiya, ko wani malamin ya cika tsanani, wani malamin ya cika ɗauko hadisai masu wahala, ya cika ɗauko hadisai masu kaza. Ba haka ba ne. Karatun da ya biyo ta kai yasa muke ganin wannan abu. In wani karatu kuma ya faɗa kai kuma wani abu mai daɗi, ko sai baji malamin kuma ya ci gaba da abubuwa masu daɗi ko su ma haka yake dama, a ciza ne a busa. Saboda haka Allah ya ce da manzo Allah kada waɗanda suke tafiya a cikin kafirci su da iya yasa ka ji ka damu, ka yi bakin ciki, rabu da su. Min alladhina qalu amanna, daga cikin da suke cewa mun yi imani, bi afwahihim, da bakin su suke cewa mun yi imani, amma walam tu'min qulubuhum, zuciyar bata yi imani ba. Su wa kenan? Munafikan da suka kulla baki da su da Yahudawan nan, a zo a samu manzon Allah a kawo masa wannan karar. Ai akwai munafikan Madina a lokacin da su aka hada baki da Yahudawa a zo a kawo annabi wannan karar akan cewa in ya ce a yi rajamu kar ku yadda, in ku ya ce a shafa toka to ba matsala, ku ɗauka. Ya ce to kar ka damu da su, tafiya suke yi a cikin kafirci. Bayan su wa min alladhina hadu, haka nan ma Yahudawa ba kada su dame ka, ka bata maka rai. Samma'una lil kadhibi, kunnan su kullum a buɗe yake, suna so su ji ƙarya. Kuma samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk, kullum kunnan su a buɗe yake, suna so su ji maganar wasu mutane waɗanda ba su ma ƙara sun zo gurinka ba, amma in sun zo ma ba wani abin arziki za su faɗa ba. Munafukai ne, kullum so suke su ji munafukai me za su ce akan manzon Allah, sai su ƙara su ba su ci wato su maganganu. Wato sun haɗu su biyu suna annabi izgili, suna masa wulaƙanci, suna cin zarafin sahabbai da addini. Allah ce yuharrifu dal kalima, suna canza kalmar Allah min ba'di mawadhihi, bayan da ga inda yake sai su canza shi. Ai maganar jifa akwai ta a cikin Attaura, amma suka canza suka ce a dinga shafa toka. Yuharrifu dal kalima, ana canza kalmomi na Allah. Ko yanzu kurin wani malami ya zo zauna ya ba da fatawa ha kawai saboda ogansa ga abin da yake so, kawai sai ba da fatawa ba daidai ba, ya karanta Qur'ani ko bai ba da wani abu daban, ko ga abin da yake so, abin da yake so kenan shi, sai ya karanta Alqur'ani sai ya haska hanyar da bayanansa, domin wannan bayanin yake so. Duk ana samun wannan. To duk dama mai canza kalma ai malami ne wanda ya san ayar Allah shi ke juya ta yi, ya san ga abin da Allah ya ce, a kuma ana iya kallanta a guri kaza, kuma convolutionary ko feed forward, Na kira su da yan abin nan, ga abin nan, yan computer science. Sai ce yaquluna, suna cewa, in utitum hadha fakhuduhu, idan aka kawo muku wannan, wato idan manzo Allah ya ce da ku ku shafa toka, ku dora shi akan jaki, ku ta bin sa kuna kiɗa ana cewa yayi kaza yayi kaza, a wulaƙanta shi a gari, in ya ce ayi wannan, fakhuduhu, ku karɓa ku yi. Wa in lam tu'tahu, in ko bai baku wannan ba, sai ya baku wancan ɗayan na cewa a jefe ku, fahadaru, wallahi ku kiyaye kanku, kada ku yi. Kun gane abin da yake yi? Wato in an ba su mai sauƙi su yi, in an ba su mai wahalar kada su yi. Mana in an ɗauki abin da suka tsara a kansu to a yi, amma abin da Allah ya ce a yi to ku kiyaye kanku, kada ku yi, kada ku yi wannan. Sai Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah yake nufin fitinarsa, to falan tamlika lahu min Allah shay'an, kai ba za ka iya mallaka masa komai daga Allah ba. In dai Allah yana nufin ya fitini mutum, to wala ba abin za ka iya mallaka masa daga Allah ga wani abu ya gane abin da shafa Allah, ko ka ce masa ga in dai kamata ya taka, babu, ba zai ba. Domin niyyarsa dama shi kullum so yake zama fitinanne, so yake zama ya saba Allah, ya saba wa Allah, so yake saba wa manzo Allah, so yake kawai yayi rayuwa irin yadda ya ga dama. Let me live my life. Kaza an ce maka wato sai ka yawo a duniya za ka ga abu mamaki. Bilal, ban taɓa ganin mutumin da aka ce wai musulmi ne, musulmi aka haife shi, iyayensa musulmi ne, kuma wai ya bar musulunci ya dawo kafirci ba. Ni dai a ɓangaren mu taɓa gani sai da zo nan, sai da zo garin nan na gani, ba ɗaya kuma na gani ba, ba biyu ba, har mun tattauna ma da su da yawa. Wani a cikinsu da ya bar musuluncin, da na sashi muna hira da shi a gurin aikinmu, wai dalilinsa shi ɗansa ne bai da lafiya, sadaka sai ne sai ɗansa bai da lafiya, bai da kuɗi, ya rasa yadda zai yi, matarsa kuma kirista ce, sai ta kai shi coci, wai dalla ga shi dan a masa addu'a saboda ya samu kuɗi. Sai suka ce a to aka masa addu'a, bara a haɗa masa, nawa ne kuɗin maganin? Aka ce 10,000 ne. Sai aka haɗa masa 15,000 kawai, sai ya dawo, sai koma kirista, saboda musulmi sun bata masa rai, su ba su haɗa masa kuɗi ba. Na ce shi kenan? Ya ce wallahi wannan shi ne. Na ce yanzu in na baka 15,000 na fanso ka, zan baka 15 yanzu, don Allah ka dawo. Ya ce wallahi zai dawo. Sai na bashi 20,000. Na ce ga 20,000, ga 15 ɗinka na biya ka wancan ɗayan, ga 5,000 kuma ka ƙara da ya ce na gode. Ya ce gobe za ka gana a masallaci kuma. Wallahi sai zo ya ce yake yi kuma ya ce gaba. Abin ya bani mamaki wallahi. Kuma har yanzu yana nan yana yi ne, yana nan yana sallarsa yana yi. To amma za ka cewa wani lokacin wani abin da ni ba taɓa ganin wannan abu ba gaskiya mu a can, saboda mu a Kano kace ka zama kafiri, ai ka shiga uku. Ai mu ba ma wannan abin, ai babu shi. To amma ashe in kai doguwar tafiya a wani guri za ka ga wani abin da baka sani ba, za ka ni baka sani ba. Wato idan Allah ya so mutum ya fitinu, babu yadda ka iya da shi, domin ya buɗe ƙofa shi ya zama fitinanne. A cikin a dai gurin, a nan gurin aikin namu dai sun da wanda shi kuma kullum zan ta masallaci ce ana ce ma a ko ba kirista ne, ya kawunsa ne ya ce da ni, malam, na ce wannan fa ja'iri ne baya sallah, ka dinga masa magana ya dinga zuwa sallah. Kuma shi kawun nasa kirista ne. Ya ce ya shi musulmi amma shi ba sallah, ake masa faɗa kullum sai maganar nan. Na ce tashi mutum masallaci. Ya ce ka sa ai sa ka je kawai ban za mu ka je zan shirya, ban shirya ba ne wallahi. Ko ai gobe ce a ai yau na fito ba ban yi wanka ba, ka je. Sai gobe ce a wallahi a gace yake. Wani aka ce sa ka bari in azumi ya zo, ai ina in azumi ya zo buɗe wuta nake sallah ta nake yadda ya kamata in azumi ya zo. Sai azumi yake sallah. Da zauna ne masa wa'azi masa sai a da ya ce ha sir, you don't know me and God, ah, we are like this. Shi da Allah ba sa shi kawai shi ya san Allah su kuma Allah ya san shi, saboda kar a dame shi. To mutane sai a hankali, wato kowa da yadda yake, kowa da yadda yake. Wato idan mutum ya zanto cewa ya buɗe ƙofar fitina, to fa ba za ka iya tsamo shi daga wannan fitina ba da gurin Allah ba. Wani abu za ka iya bashi wanda zai zama ya rabu da wannan abin, domin Allah ne ya buɗe masa. Allah ne yake buɗe ƙofar abu ka fada ciki. In ya buɗe maka ita, to sai ka fada. Shi sa in ya buɗe maka ƙofar shari'a, to shirye to zaka zama kana kan shari'a. Amma Allah baya buɗe ma mutum ƙofar sharri sai idan mutum ya nemi sharrin. Ina fata mun gane, sai ka nema zai buɗe maka ita. Amma in baka nema ba, Allah baya bata maka aiki sam. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya batawa.
Kwata kwata baya batawa. So gwargwadon imaninka, gwargwadon niyyarka, gwargwadon fahimtarka da Allah, gwargwadon yunkurinka, gwargwadon budawa da Allah zai maka na alkhairi. Haka nan gwargwadon ƙoƙarin sharrinka, haka Allah zai maka shi wannan. Kan lokaci ya ja da yawa. To ce ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Irin waɗannan mutanen su ne wanda Allah dama bai yi niyyar ma ya tsarkake zuciyarsu ba. Ka gani? Wato saboda zuciyarka ba ta neman Allah din, ba ta neman daidai, to sai Allah ya ƙyale ka. Bai ma yi niyya dama ya ma tsarkake ka ba. Haka ya ce. Ula'ika su ne waɗanda lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Allah bai yi niyyar ma ya tace, ya tsarkake zuciyarsu daga gurɓataccen tunani ba, daga kafirci ba. Allah niyya ya dama ya ba su haka. Lahum fi dunya khizy. A duniya rayuwarsu gaba ɗaya a cikin tozarci za su yi ta da wulaƙanci. Khizyun, tozarci. Wa lahum fil akhirati azabun azim. A ranar alkiyama kuma suna da azaba mai girman gaske idan Allah ya kai mu lafiya. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu daga azabar Allah. Allah kuma ya haska mana abin nan addinin sa, ya kuma ba mu damar mu yi shi daidai da yake so. Na'am. Sai mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi gobe a aya ta 42 biiznillah ta'ala. Akwai tambaya? Allah baka lada. Nafila a ya nafila akarwa kallah. Ai to aha, aka ce nafila ran Asabar akan kana yawwa. Na'am, na'am. Ah, na'am. Baka yadda ba sai ka kai azumin ka. Yaushe gaya maka wajen la'asar? A yau haka ne, ai kai daidai. Ha kawai sai kai wahala sanan zai ce baka ba azumi. Mutum yana kai daidai, azumin ka yayi insha Allah. Azumin ka yayi. Akwai hadisi da akan cewa ba a yin azumi ranar Asabar. Akwai, amma akwai maganganun malamai a kansa, wannan maganganu masu kyau. Akwai malamin da yake ganin cewa wato dalilin da yasa aka ce ba za a yi azumi ranar Asabar ba, dalilin ya kau, babu wani dalilin yanzu. So kana iya yin azumi a kowane lokaci, kowace rana kana iya yi a gurin malamin. Amma akwai hadisi da yake cewa kada ka yi azumi ranar Juma'a, domin don Juma'a ranar idin musulmi ne. Kada ka yi azumi ranar Asabar. Asabar rana ce da suke wacce suke girmama mata. Har gara ma Juma'ar yana da sauƙi akan Asabar din. Sai aka ce sai dai ka yi yawmun qablaha aw yawmun ba'daha, ka yi ka hada da ita da Juma'a ko ka hada da ita da Lahadi. To sai shi wannan malamin sai ce wannan dalilin, ya ce akwai dalilai na yin abu, dalilin ya kau a wancan lokacin ne aka kawo na ba, amma yanzu zaka iya yin sa koyaushe ne ma zaka iya yi. Almuhim, in za mu bi doron hadisin shikenan, za mu yi azumi ran Asabar sai mu hada da Lahadi, ko mu yi Asabar da Juma'a misali, mu hada su. Wannan in muka haka kalas yayi, dan mu kauce ma wani abu da. Amma azumin ka a wannan lokacin da baka san wannan ba, azumin ka yayi da izinin Allah. Allah ya ba mu ladan haddani a ciki. Ko za ka samu ladan ba? Na'am, akwai wani? Akwai? To, na'am.
Gaisuwan azumi yanzu kamar for example kuma da mutum sai da kuka haɗu sai ya tambaye ka sai ya ce ya azumi.
Ya azumi, kace alhamdulillah.
Alhamdulillah, wai a wai ba haka ake faɗa ba.
To ya za ce?
Wai ya ce wai like za ka ce wai kawai muna kai ne.
Muna?
Muna kai, ba alhamdulillah wai muna kai. Ko Allah ya karɓa. To ni ban gane.
A ni ba gane ba ai.
To shine.
Ai ba za a gane ba. Wai kana azumi sai wani ya ce maka ya azumi, sai ka ce alhamdulillah ko? Wai sai ce ba wai ba za a faɗa haka ba. Wai sai dai in aka ce maka ya azumi sai ka ce muna kai.
Muna kai, Allah ya karɓa.
To wannan amma guzanci ne. Yanzu alhamdulillah ne mai wahala, mai wahalar ji. Me matsala ka ce alhamdulillah ba ma ka samu lada ba ma? Ka ce alhamdulillah. Kai ƙyale shi da Allah da kai ke magana akar makalla. Maganarsa da kai ke yin ta. Da kai ke yin ta, ƙyale shi kawai. An ce maka azumi ya zaka ce alhamdulillah, ai ba na abu ba ne ai. Ai shine ma daidai. Mun gode Allah subhanahu wataala ko? Yar ana ce maka ma yaya gida, kana cewa alhamdulillah. Kamar sana kana ibada ka ce alhamdulillah, mun ji daɗi, muna gode wa Allah mai muna ya samu mu gashi ya ba mu dama muna cikin wannan azumin. Alhamdulillah. To mu yi addu'a ko? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ya Allah, abinda muke fama da shi a wannan ƙasa na tashin hankali da rashin zaman lafiya da satar mutane da azabtar da su da wulaƙanta mutane da abin da ƙwace mutane kuɗi na fansa da kuma rashin tsaro gaba ɗaya, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka tausaya mana. Ya Allah, laifin nan namu ne. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukan da muka yi na alkhairi da sallolinmu da azuminmu. Ya Allah ka ji kanmu, Allah ka ɗauke mana wannan abu. Allah, kada ka kalli laifin da muke yi. Ya Allah, ka ji kanmu domin kai mai jin kai ne. Ya Allah, kada ka kalli laifin da muke yi. Allah, ka mana rahama domin kai mai rahama ne. Allah, ka janye mana wannan abu da yake faruwa. Allah, ka ba ƙasar mu aminci. Allah, ka kwaci talakawan da suke ƙauyukan nan. Allah, ka ba su ƙarfi, ka ba su kariya daga gare ka ya Allah. Ya Allah, duk wanda suke tada hankali a wannan abu, Allah ka mana maganin su. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ga wani abu ya ƙara kunnowa shi ma na yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Ya Allah, kada ka ba Isra'ila da abannan dama da Amerika akan waɗannan mutanen. Ya Allah, kada ka ba su dama. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, ka yi maganin Turawan nan da wannan Yahudawan. Allah, ka ba Iran din sa'a da kuma sauran musulmi ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan wannan addini naka, ka ba mu ikon yin addinin yadda kake so ya Allah. Idan mun yi kuma Allah ka ba dama karɓa ya Allah. Ya Allah, ka ba mu iko mu yi addu'a a wannan azumi iyayenmu. Jama'a, ina ba mu shawara mu dage da yin addu'a a wannan azumi, mu dage. Wallahi dama ce mai faɗin gaske, dama ce mai alkhairi. Mu daure, mu dage da yin addu'a, mu dage da yin addu'a. Duk damar da ka samu ka yi addu'a mai yawan gaske, mai ƙarfi, mai girma. Duk abin da muke buƙata mu sa a wannan watan. Wannan wata ne mai albarka, wata ne wanda Allah ya ba mu dama a cikinsa. Allah karɓa mana. Ya Allah karɓa mana. Allah ka jikan iyayenmu, ka jikan magabatanmu da malamanmu, Allah ka jikan su, yaranmu Allah ka shirya mana su, ka sa su zama mutanen kirki. Allah ka inganta mana rayuwa a wannan ƙasa. Allah ka ƙara kwararo mana arziki daga gare ka a wannan ƙasa. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhana rabbi, subhanaka allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.